Hausa tare da ni Fatima Adamu Ali. A yau muna 4 ga watan biyu shekara ta 2025, wanda ya daidai da 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya NCDC ta tsananta tsaro da sanya ido kan iyakokin shiga ƙasar, kamar filayen jiragen sama, domin gujewa shigar cutar Ebola cikin ƙasar. A cikin wani bayani da shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya fitar, ya tabbatar da cewa ba a samu wani ɗauke da cutar ba zuwa yanzu. Hukumar ta gargaɗi 'yan ƙasa da su gujewa tafiyar da bata zama wajibi ba zuwa ƙasashen da aka samu ɓullar cutar. A ranar 30 ga watan Janairun shekara ta 2025 ne Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a wasu birane na ƙasar. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, yayin da hukumomin ke ci gaba da sanya ido kan mutane 44 da ake tunanin sun haɗu da wanda ya mutu a sanadiyyar cutar. A nan kuma, a wani mataki na tsaro na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, sun ɗau matakin ne don magance barazanar tsaro da yake fuskanta. Ya fara aiwatar da dokar hana motoci masu baƙin gilashi ko kuma tinted glass shiga harabar asibiti. Mahukunta asibitin sun bayyana cewa motocin da ke ɗauke da marasa lafiya ko ma'aikata za su iya shiga, amma sai an bi ƙa'idojin tsaro na musamman da suka gindaya. A wani labarin kuma, shugaban hukumar da ke kula da masu ƙananan sana'o'i da tallace-tallace a kan titin jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Honorable Abubakar Ahmad Bichi, na kira ga shugabancin masu sana'o'in da su je hukumar domin yin rijistar ƙungiyoyinsu a ofishin hukumar da ke namba na 127 Foundation Road, Kano Farm Center, Kano, kuma yin rijistar kyauta ne. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Fatima Adamu Aliyu da na karanta nake cewa na bar ku lafiya.